Assalamu alaikum, sunana Faruk Umar daga Tudun Wada. Tambaya ta shine, wai menene bambanci tsakanin maniyi da waziyi?
Masha Allah. Masha Allah. Tambaya mai kyau. Duk da mun yi magana, shi mazi an ce, wato mun fara da mani, shi wani ruwa ne fari mai kauri mai fita a lokacin babbar shawa. Wato lokacin da shawa take babba, ta yi ƙarfi sosai, ko don jima'i ko tunani mai ƙarfi ko wani abu, to shi yana fita kuma da ƙarfi, shi ma yana tunkuɗa juna lokacin fitar shi. Yana fita da ƙarfi. Duk abin da ke fita jikin ɗan adam, ba abin da ke fita da ƙarfi ƙarfi kamar shi. Shine alamansa. Sai kuma yana da wari kamar na an fasa kwai. Shi mani kenan, kuma mai kauri ne. Shi kuma mazi, duk da naji yadda abin nan, to mazi shi kuma ruwa ne sirri mai ɗan yauƙi haka, ba da kauri kuma bai da irin farin nan, kuma yana fita ne a lokacin karaman shawa. Kila abin nan ne, kila ta azi ne aka samu, ma'ana tashin azzakari. To mafi yawa galiban inda ya fi faruwa, yana faruwa lokacin saukan al'auran mutum, lokacin da take koma daidai, to shine sai ka ga wannan ɗan ruwan ya fito baya da yawa shi. Wannan shine mazi. Shi mazi nashi hukunci mun faɗa satin da ya wuce, idan ya fita to ana wanke azzakari gaba ɗayansa. Wasu kasi kuma, amma dai saɓani, wasu sun ce ma kawai in dai an wanke shi kenan an gama da shi. Ba ya wajabta wanka shi. Bambanci su kenan, shi wannan bai wajabta wanka. Sannan wannan kuma a babbar shawa ne, wannan a karaman shawa ne. To wannan shine bambancin mazi da kuma mani. Akwai wadi, shine wanda shi kuma yake fita bayan fitsari, mafi yawa ga wanda shekarun suka ɗan yi nisa ne, daga shekara 45 ko sama da haka. To shine wasu mutane suna ganin shi.